Kuma ba abu ne wanda ya kamata mu riƙa kallanta a gwaninta ba. In har abin da Imrana Wadata zai magana, talakan gari wanda zai saci akuya ko kuma an mai sharri na ya saci kaza ko akuya, za a je a ɗaure shi ba hukunci, ba a ma yanke mishi hukunci ba, ya zauna ya shekaru a gidan yari, ba a mashi adalci ba. Kawai shugaban ƙasa ya dubi wasu mutane wanda suke riƙaƙƙu ne wurin aikata laifi, sun kashe mutane, sun ci dubu sai ceto, kawai tashi dai a ce an riga musu wannan.
Wallahi.
Wannan abu ne wanda ya kamata a yi, amma tunda muna maganan ya canza ne, to yanzu abin da muke so mu gane kafin mu murna, sai an fito da list mu ga su wane ne da wane ne aka sallama.
Su waye Yawwa.
Aka sallama 120.
Sannan ya kamata tunani yawa.
Amma dai ai wannan ƙoƙarin da aka yi, ai a ce an taɓa.
Eh, to ba za a ce ba a komai ba,
Ai ba za
Yawwa.
amma yanzu ba za mu yi buki ba.
Adalci ai.
Duba, A an yi.
Ai adalci. Yawwa.
Amma yanzu ba za mu yi buki ba don kila kamar abin da lauje cikin naɗi. Abin da muke magana, mu bara gani A ƙas.
a kas. Da kare aka ce
Su waye da waye a cikinsu. Akwai wanda a iya yafe musu saboda sun daɗe a gidan yari suna zaune.
Yawwa.
Akwai wanda ko duka da kai shekara 2, 3 ba, kamar wanda ya magana, ita mata nan da ta kashe mijinta, shekarun ta nawa duka duka da wannan abin. So kaga abin idan aka fito sai mu ga to kiran da aka yi mashi, aka ce ya duba shin yadda ya amsa, ya amsan yake. Yawa.
Kuma ban matsala ƙari, yi haƙuri in ɗan kutso nan wurin. Ita wannan matar fa, uban yaron da aka kashe, uban kafin ya zo, shekarun yaron nan har ya gama, tun daga lokacin da aka yi wa uwa ciki ta tafi goyon ciki, ba ruwanci da ita.
Eh, haka. Haka.
Sai bayan an kashe shi yanzu, su iyayen Maryam, kamar yadda bincike ya nuna mana na ƙarƙashin ƙasa, suka ɗauko miliyan 10 suka bashi, suka hito, ya hito wai bayan shugaban ƙasa ya yahe, wai shi ma uban ya zo, wai mu ma mun yahe, mu ne iyayen Bilyaminu, don haka mun yafe.
Eh to ai
Kuma amma ga wannan tabbas cewa miliyan, saboda mutane sun ji mutane na hayaniya, dan girman Allah, mutanen da aka yi irin wanda aka yi amfani da kuɗi su AS ya ce, amma shi wancan ba ɗa ba ne ba. A doka kuma gwamnati tana da haƙƙi akan ranka da nawa.
A ita ce ma.
To dan me zai sanya a riƙa wasa da hankalin mutane?
Ai shi wancan uban banza ya gani, kai ko abu miliyan 10 zai kauce ido, kuma in har haka ne.
To
dan ita ma miliyan 10 kaga zargi ake, babu tabbas.
Kai baka kai baka sani ba.
To ai banza ya gani, ya samu mutanen wohi sun bashi, shikenan.
In ka yi kuskure ka ci amana sai a barka.
An dai sha haushi.
A to saboda yawa yawa, ka gani, saboda
Ai amfanin hukuma
Haka ne.
Allah.
To amma dai mu dai koma menene ya faru, abin da muke cewa shugaban kasa ya yi amai ya lashe, amma aman da ya lashe yana kan hanya, saboda akalla ya nuna lallai yana sauraron jama'a, ya nuna cewa shi yana da kunnuwa na sauraron al'umma. Kuma ai ba akan wannan ne ya ja da baya. In ba akwai abubuwan ma da aka yi wanda ke na manta da wasu, wanda yake aka taso haya haya a ƙasar nan, ai an ta yin abubuwa, amma kuma sai a canza abubuwan ya zamanto abin nan, tunda ko yana ɗan sauraron kunnuwa na sauraron al'umma. Sai
An yi, sun kai Buhari ƙara da su El-Rufa'i akan canjin kuɗi.
Yawwa.
Buhari ya ce ba zai yi ba. Duk Najeriya sun taru da shi suka ce bai zai yi ba, ya ce ba zai yi ba. Ko ba a komai ba. Har kotu sun tafi.
Haka.
Amma kotu ma bata yanke ta ce shugaban ƙasa ba ya da yanci a je ba ya canza abin ba. Ya yi, mu ba mu ce bai yi ba.
Yawwa.
Amma kan mai saurin da ya ban shi.
To sai an fito da
Kai a sauran ya ban ɗan kuturu.
Yawwa.
sai an shekara ba.
Sai an ga sai an ce yau.
Ya cutar yanzu Dan cutar yanzu tana zama mai bibiya ce yadda ka san corona.
Anya kuwa.
Yawa.
To alhamdulillah. Imrana, na ga kana maimai da baki. Ka ko amince da ra'ayin nan nasu?
A'a, ai ita magana gaskiya guda ce.
Eh, ba ta neman ado.
Ba ta da buƙata ado. Magana ta gaskiya, mu in ana maganan mu, ai abubuwa da yawa mun ce kada ai, an ce sai an yi. Misali, ai mun ce magana haraji a barta, aka ki barinta. Ko misali A kwaskwari ba ke misali.
An je mata kwaskwari ma.
Ba mage ba miyau.
Ɗauke mana aviation ta Zaria, mun ce a bar mana kayan mu, sai aka tsitsinka ta. Kaga dai mu tsakanin da Allah.
Wannan duk siyasa ce.
Siyasa ce. To amma ya kamata in za a riƙa siyasa, a yi siyasa akan abin da ya dace, akan abin da ya dace, akan kuma abin da al'umma suke so.
To me siyasa ba mulki ake magana ba.
Domin ita siyasa gabaki ɗaya ai cewa aka yi saboda mutane, domin mutane, kuma Akan mutane.
Akan mutane.
Haka da
To in ko haka ne, kaga ya kamata a ce abin da al'umma suke so, tunda su suka zo suke kasance, to a waye gari a ba su damar su a yi masa abin da ya kamata, ba a yi riƙa karfa karfa ba, dole ko kuna so ko ba ku so, abin da ake da ra'ayi sai a yi don neman biyan buƙatar wani ko kuma saboda ra'ayin wani.
Haka. To jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PNB, kun dai ji Yadda jama'a suka faɗi ra'ayoyinsu akan waɗannan abubuwa mulu'e guda biyu da muka tattauna a kansu. Na farko, kun ji irin ra'ayinsu na cewa shin tsarin mulkin demokaradiyya kuwa za a kai a wannan ƙasa tamu Najeriya, abin alfaharinmu, za a kai lokacin da mai riƙe da mukamin siyasa wanda gwamna ko shugaban karamar hukuma ko shugaban ƙasa ya bashi ya iya fitowa ya faɗa ma wannan shugaba gaskiya? Inda hakan za ta samu, lallai ko da tafarkin mulkin demokaradiyya ta yi daɗi. Wannan kenan. Na biyu kuma, kun ji mun taɓo batun nan da muka bayyana cewa shugaban ƙasa Ahmed Bola Tinubu ya yi amai ya lashe, duk da yake dai wani abu ne wanda yake aka yi na kuskure, amma dai yanzu wannan amai da lashewa wani abu ne wanda yake ya dace a yi, kuma tun da ku aka yi da jama'a yanzu na san kila hankalinsu zai kwanta, duk da yake dai ba a fito da tsarin sunayen wanda aka yi musu afuwan ba, 175 ɗin ne gaba ɗayansu ko wasu ne daga cikinsu aka soke wannan afuwa da aka yi musu. Ko ma mai muka yi haƙuri dai, nan gaba za mu ji a yadda aka yi, kuma Allah ya sa mu ji alkhairi. Saboda haka bari in amfani da wannan dama yaba ma Comrade Imrana Wadana da gudunmuwar da ya ba da a cikin wannan zaure a yau ɗin nan. Muna godiya.
Masha Allah.
Sai kuma Muhammad Kamal Nasir, shi ma dan gwagwarmayar ne na lura. Ko gyauran PRP ne, alhamdulillah. Ko nehu.
San makal.
Allah san makal. To muna dai godiya da gudunmuwar ka.
Assalamu alaikum.
Hassan Abdul, dan uwan ɗayan. Mai farautar labarai kuma mai tace labarai da yaɗa shi domin alfanan al'umma. Muna godiya da irin wannan gudunmawa da ka bayar cikin wannan sharhi da muka yi a cikin wannan shiri na siyasar Najeriya a yau a wannan lokaci. Muna godiya.
Na gode.
Haka kuma a madadin dukkan waɗanda suka ba da gudunmawarsu har aka samu nasarar wannan shiri a yau, musamman ma dai hukumar gidan talabijin na PNB, ni Abdullahi Umar Orbai da na gabatar nake cewar sai wani jikon.
A duk lokacin da al'amura suka shige muku duhu, domin gano bakin zaren da samun haske, hanya ɗaya ce ta samun gamsasshiyar amsa a shirin siyasar Najeriya yau don kawar muku da sarƙaƙƙiyar sukar da kuka kasa fahimta. Siyasar Najeriya yau na PNB TV shiri ne da ke tattaro jigajigan 'yan siyasa da masu riƙe da madafin iko tare kuma da masana al'amuran yau da kullum domin taruwa a farfajiyar tsage gaskiya da ninkaya a kogin shiri da nazari a cikin hango nesa kusa. Ana tattaunawa ne domin samun mafita, ko da murya za ta yi sama ta yi ƙasa, za a ci kwalar juna, duk kuwa domin neman mafita na samun maslaha ga Najeriya da al'ummar da ke cikinta. Shirin siyasar Najeriya yau.